Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 6 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministan kasuwanci Asuman Saidu a ranar yau ɗin nan ne ya jagoranci buɗe wani taro na kwanaki 2 da ya haɗa 'yan kasuwan ƙasar Nijar da kuma takwarorinsu na ƙasar Tunisia. Shirya wannan taro na nufin ƙarfafa danƙon zumunci da kuma hulɗa ta fannin ciniki da kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasa Alhaji Sama'ila Mai ya tabbatar ma manema labarai.
Lallai wannan babban forum da aka buɗe yau bisa ga jagorancin ministan 'yan kasuwa da Chambre de Commerce, wannan taro ne wanda aka buɗe don saboda samun ci gaba tsakanin affaires, ko kuma in ce kasuwanci ko hulɗoɗi na duka affaires tsakanin Tunisia da Niger. Abu ne wanda yake an saba da shi ba yau ba, amma an zo a ƙara jaddada shi don saboda kowa ya sani tsakanin Tunisia da Niger suna yin hulɗoɗi na kasuwanci da na ci gaban abubuwa, misali abin da ya shahi investissement na santé da na usine daban-daban da na kasuwanci da kala-kala. To wa'annan su ne duka homme affaires na Tunisia suka zo nan Niger don saboda su haɗu da duka homme d'affaires su ma na Niger, a ga yadda za a yi a tattauna a ƙara renforcer kin wannan hulɗa ta kasuwanci tsakaninmu don saboda mu ci amfanin juna. Abu ne wanda yake mai kyawu, kuma muna kira da babban murya ga 'yan kasuwanmu gabaki ɗaya da waɗanda suke suna aiki cikin kamfanonuka daban-daban da har kasance da dukkan ayyukan da ake ana yi. Akwai mutane da yawa waɗanda suke sun kawo hajoji daban-daban, ma'ana ayyukansu daban-daban, waɗanda suke suna son su haɗu da 'yan kasuwa da mutane waɗanda suke irin aikin nan a nan cikin ƙasarmu ta Nijar don saboda a jaddada waɗannan ayyuka kuma a ci amfanin juna.
Daga nata ɓangare, ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif a ranar yau ne a can Damagaram ta kaddamar da jarabawar fara guje-guje da tsalle-tsalle ta fannin ɗalibai masu neman takardar shaida ta BEPC a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Abin da ya shafi nan birnin Yamai, labarin da muka samu, an soma wannan jarabawar lami lafiya, babu wata matsala da ake fuskanta, kamar da daraktan kula da harkokin ilimi na jihar ta Yamai Sule Adamu ya shaida ma abokan aikinmu.
Muna da akalla yaro 35,000 waɗanda ke halarta wannan kwamɓala. Cikinsu akwai 'ya'ya mace wajen 17,000. Mun ɗauki dukkan matakai waɗanda ya kamata, jami'an tsaro da malamai masu tafiyar da aiki da ma magunguna waɗanda idan yaro ya samu wani rauni za a taimaka mishi. Dukkan waɗannan abubuwan mun ɗauki matakai bisa kai gare shi, don muna son wannan jarabawar da muke yi ta zama jarabawa ce wadda ba ta da wani cikas, kuma yara za su yin ta lami lafiya su koma gidajensu lami lafiya. Kuma muna sa fatan cewa ita ce farko jarabawa su ta BEPC, kuma muna son su shige ta da kafar dama.
Sabon magajin garin Agades ya kaddamar da wata gayyar shara da nufin tsabtace garin na Agades. Wannan na daga cikin mayya-mayyan ayyukan da wannan sabon magajin garin ya soma aiwatarwa a cikin garin na Agades tun da ya kama aiki. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Agades ɗin.
Dangance da gurin ma'ikwantan koli na CNSP, Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa da gwamnatin wucin gadi, tawagogin ma'aikatan tsafta na ƙanƙanan hukumomi a kan shugabancin administrateur délégué suka luntsuma a cikin sabgogi na shara da tsabtace birane da suke gabata, abin da ke tabbatar da niyyarsu na kwashe duka wata ƙazamta da datti da suke jimbiye a cikin sassan jibji, duka a dalilin al'umma su amfana da yanayi kyakkyawa na rayuwa. Sai ku saurari administrateur délégué na kwamitin Agadas, Asarid Almustapha.
Mun zagaya da fari, mun yi bilan kin service assainissement ya yi programme, shine muka yi lancé yau. Babban opération ne wanda za mu ɗauki lokaci wanda ya kamata duka mu zamanto mun kwashe wannan saleté cikin garin Agadez. Ya zamanto gari ne tsaftatacce ne, gari ne wanda yake kowa ya sani yana cikin patrimoine na UNESCO, wanda ya kamata a ce kuma gari ne wanda na ziyara ne na mutane ko ina sun zo. Muna tambaya mutane su kama mana, su kawo bakin nasu ƙoƙari. In shara sun ɗauko ta, su san da za su zub da ta, inda za su mana faciliter mu inda za mu kwashe ta ba tare da wata matsala. Mu ci gaba da kira ga masu hannu da shuni masu taimaka mana, su taimaka ma mairie su Don su taimaka ma al'umma kasa Agadez a tsaftace mahallinsu saboda lahiyan jikin lahiya al'umma, a tsaftace muhalli. Muna profite da wannan occasion mu ma godiya Alhaji Ibrahim Sale Di Sale Boss, PDG na OCS, da ya ba mu wannan inji mai kwashe shara yana zuba cikin abun nan. Injinan namu duk sun yi panne. Muka kai kukanmu gare shi, ya ba mu wannan inji, ya sa mana shi cikin hannu. Muna kira da sauran masu hannu da shuni, masu hali, su masu kawo nasu taimako na camion. Mairie ba ta da isassan moyen, ba ta da isassan logistique wanda za ta iya wannan aiki. Abu ne wanda yana tambaya moyen da yawa, kuɗi da yawa.
Duka a zamanin da suka ɗo magana kan farko, mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru shi ma ya ce haka.
Godiya ce dubu bisa ga administrateur délégué, wanda gaskiya na mu jinjina mishi da sunan al'umma bisa ga wannan babban jihadi. Salte kun san shi ma abu ne wanda yake yana cikin abubuwan da ya kamata mu yi gudun su. Don sai muna kai godiya ga gwamnati a safin gaba Chef de l'État Abdurrahman Tchiani domin kuzari da sun gaba administrateur délégué saboda su zo su yi ma al'umma aiki. Kira ga al'umma shine tallahi. Tallahi ba na komi ba, na bin ka'ida da zuba abin inda ya kamata a zuba shi. Tunda shi kaɗai ne aikinsu. Ba su za su kai shi daji ba, ba su za su kwashewa ba, amma ya kamata inda an gogara ma kowa ya zubda, to ya zubda a nan wurin. Kuma in ya ga wani wanda za a yi ba haka nan ba, a tsawata a yi magana. Akwai masu unguwanni, akwai wakilan mata tambare cikin anguwa, akwai mu ma ƙofa tana buɗe domin ma mu tsawata ma wanda ba su bin ka'ida. Shi kaɗai muke nema ga al'umma, a zubda inda ya kamata a zubda, kuma gaskiya a zubda cikin ladabi da biyayya da bin ka'ida na zuba wani saltin.
Baicin haka, babban magatakardar na barikin jihar Agadez Alhaji Atahir Adam wato ya yaba ma wannan fasaha, inda suka yi godiya ga ma'aikatan koli na CNSP dangance da wannan hangen nasu, sannan kuma suka gayyaci jama'a da ke su kawo goyon bayansu akai na ganin dai wato an samu an tsabtace akai-akai wannan wato da'ira ta kwaminikin Agadez.
Yanzu kuma mu karkare shirin da raskunan ayyukan da jami'an tsaro ke yi dare da rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan.
To ba shakka ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka yi tsakanin ranar 2 zuwa ranar 4 ga watan Mayu domin samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, kwanaki ukun da suka gabata sojojin sun yawaita ayyuka da ke ba su damar samar da zama lafiya a yankin. Ta haka ne a Sanam suka kama wasu mutum biyu da ke kai ma 'yan ta'adda motuna. Haka zalika sun kama wasu 'yan ta'adda biyar da su da mutanen da suke haɗa baki da su, kuma an kama su ne a Mangaize, Kandaji, Bani Bangu da kuma Eza. Dangane da ayyukan da rundunar Niyya ke yi a ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, a tsakiyar mako wasu sojojinta da ke sintiri a yankin Bankilare sun kama wasu 'yan ta'adda su uku bisa moto ɗaya. Ba idin moton, sojojin sun kama su da sharjar biyu da bindiga AK set da takobi biyu, haka zalika da tarkacen wasu kayayyaki. Duk da a cikin wannan yankin, yayin da wasu sojojin ke zagaye don samar da tsaro, sun yi nasarar kama wasu mutum huɗu da ake zargin suna tafiyar da harkokin ta'addanci, sannan da nakiya ɗaya ta gargajiya da aka lalata ba tare da ɓata lokaci ba. Dukkan waɗannan abubuwan sun faru ne a wajen Musifaga. Duk dai a ran nan wasu sojojin da ke sintiri har ila yau sun gano wasu nakiyoyi guda uku da aka ɗana a yankin Bulkagu da Kurcungu. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, a wannan makon jami'an tsaron sun yawaita wasu ayyuka na haɗin gwiwa da suka ba su damar kama wasu miyagun kayayyaki da aka shigo da su a cikin ƙasarmu. Ta haka ne suka kama mota biyu. Da aka bincike mota an samu miyagun ƙwayoyi kimanin 86,400 da wasu kwalabe 12,800 da buwat 282, haka zalika da wasu miyagun kayayyaki. Dukkan waɗannan kayan dai an kama su ne wasu a Mata Mai, wasu kuma a cikin garin Damagaram. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, hattara da takatsantsan ɗin da wasu sojoji da ke girke a Madama suka yi ya ba su damar kama direban wata mota ɗan wata ƙasa ta waje. Sojojin sun rutsa da shi ne yana ɗaukar hoton kayayyakin aikinsu. Da aka binciki salular shi an samu hotunan shi tare da wasu mutane ɗauke da makamai, haka zalika da tireyi na yaƙi.
Tuni dai jami'an tsaron suka miƙa wannan mutumin a hannun hukumomi domin ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Da safe kuma jama'an gari sun gano wata nakiya da aka binne a mararraba a Gelal bisa hanyar Gugaram zuwa Iferuwan. Ƙwararrun sojojin Génie Militaire da ke sintiri a yankin sun yi nasarar lalata ita wannan nakiya a ranar Juma'a 3 ga watan Mayu. Sai dai sun tabbatar da cewa ita wannan nakiya tsohuwar nakiya ce da aka binne tun lokacin yaƙin ƙungiyar tawaye ta MNJ. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, cikin daren 2 zuwa safiyar 3 ga watan Mayu, wani mutum ya yi nasarar kutsawa cikin wani hili inda jami'an tsaro ke sa ido a kansa. Da ya shiga kuma ya riƙa harbi har ma mutane suka yi tsammanin cewa hari ne na 'yan ƙungiyar Boko Haram. A ranar Juma'a 3 ga watan Mayun da safe, jami'an tsaron a Bosso sun kama wasu mutum biyu da ake zargin suna da alaƙa da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. An same su ne da kuɗi naira 67,000 da wasu miyagun ƙwayoyi da za su kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Can zuwa gaba da maraice a Gigimi, wasu sojojin da ke sintiri sun kama wasu mutum biyu ɗauke da kayayyakin da za su kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Kayayyakin sun hada da kayayyakin abinci da batirori, haka zalika da waɗansu kayayyaki na masarufi. A ranar Asabar da safe, sojojin har ila yau sun yi nasarar gano wasu bama-bamai guda biyu da aka ɗana a cikin hilin nan wanda Onaha za ta yi noman gandari a Lada. Sojojin dai sun yi nasarar lalata waɗannan bama-baman, sannan sun ɗau matakai na samar da tsaro akan hanyar da ke zuwa hilin da ma cikin hilin. A yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, sojojin na mazajen daga sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa a makon da ya gabata domin yaƙi da ɓata gari waɗanda ke aikata ayyuka na asha daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne sojojin suka gano wasu gungu-gungu har guda huɗu na miyagun mutane da suke da hannu a cikin kisan kai da sace-sace na warce-warce. A jimilce dai mutum 14 jami'an tsaron suka kama da kayayyaki masu ɗimbin yawa da suka sata da makamai na gargajiya har ila yau a hannunsu. A wani ɓangare kuma, cikin daren 2 zuwa safiyar 3 ga watan Mayu, wasu sojojin da ke sintiri cikin garin na Yamai sun gano wani gungu na mutum uku da ke kai ma 'yan ta'adda mai. An same su da mota biyu ɗauke da bido 64 'yan litar 25 biyar na mai, kimanin litar 1,600 za su kai ma 'yan ta'addan. Sannan a ƙarshe, dangane da ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa mu'amala tsakanin sojojin da jama'a farar hula, sojojin sun je da wasu ƙwararrun likitoci a Tammu, inda jama'a farar hula suka riƙa zuwa ana duba lafiyar su kyauta. Haka zalika a Maraɗi, wata ƙungiya mai zaman kanta ONG a Takaful ta ba iyalan wani soja da ya rasa ransa a filin daga gida. A cikin wannan makon nema aka yi bikin miƙa kiluluwan gidan ga iyalan. Shi dai wannan aiki na jin kai yana nuna hakikanin gaskiya akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin sojojin da jama'a farar hula. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa, sojojin na yin kira gare ku ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya a ƙoƙarin da suke yi na samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Dalili kenan ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba su labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen samar da tsaro a ɗaukacin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To jama'a masu kallon sauraron mu, anan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda zan zo muku da wani sabon shirin biiznillah.